Kamar yadda Hausawa kan ce, rana ba ta ƙarya sai dai uwarɗiya ta ji kunya. Gwamnatin tarayya a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta tabbatar da cewa an fara gudanar da aikin gina hanyar jirgin ƙasa daga Kaduna zuwa Kano wanda ya taso tun daga birnin Legas, kamar yadda ministan sufuri Rotimi Amaechi ya bayar da tabbaci a shafinsa na Twitter. A kwanakin baya dai, ministan ya yi alkawarin cewa gwamnatin tarayya za ta sa hannu wajen fara aikin wanda zai haɗe ɓangarorin biyu, inda ya bayyana cewa tuntuni 'yan kwangilar suka isa yankin ɗauke da manyan kayayyakin aiki wanda za a kammala shi cikin shekaru 3 masu zuwa idan Allah ya kai mu. Tun shekara ta 2006, gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo ta fara maganar aikin titin jirgin, amma sai a wannan lokaci ne ake sa ran aikin zai tabbata. A shekara ta 2018, gwamnatin tarayya a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta shiga wata yarjejeniyar kuɗi sama da dala biliyan 6 da kamfanin CCECC na ƙasar China domin gina titin jirgin ƙasan daga birnin Lagos zuwa birnin Kanon Dabo, inda a wancan lokaci aka shirya fara aikin a watan Mayu na bana, amma aka dakatar da shi zuwa tsakiyar wannan shekara sakamakon ɓarkewar cutar coronavirus. Wasu bayanai sun nuna cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayar da umarnin a yi maza-maza a fara aikin hanyar jirgin ƙasan kafin watan Satumba, inda kamfanin da aka baiwa kwangilar ya ci gaba da bin wannan umarni. Ƙasar China za ta sanya dala biliyan 5.3 a cikin wannan aiki, a yayin da ƙasar nan za ta biya kashi 15 cikin 100 na kuɗin kwangilar, wanda a yanzu haka ƙasar ta China ta fara bayar da dala biliyan 1.6 domin ci gaba da aikin. A nata ɓangaren, ƙasar nan za ta fitar da dala miliyan 318 a wannan shekara, inda zuwa shekara ta 2021 za ta sake zuba waɗansu kuɗaɗe kamar yadda ministan sufurin ya bayani. Tuntuni dai aka kammala aikin ginin hanyar jirgi wanda ya taso daga birnin Legas zuwa birnin Ibadan, wanda za a ci gaba da gudanar da shi har sai ya dangana da birnin Kanon Dabo.
A kwanakin baya ma dai an kammala tare da ƙaddamar da aikin hanyar jirgin ƙasa wanda a halin yanzu ya fara zirga-zirga tsakanin birnin tarayya Abuja zuwa Kaduna, tare da ci gaba da gudanar da aikin hanyoyin jirgin domin zirga-zirga tsakanin birnin tarayya Abuja da sauran sassa da ke rabuke da shi. A nan gaba kuma ana sa ran gudanar da aikin titin jirgin daga birnin Fatakwal zuwa Kalaba da ke kudancin ƙasar nan ya wuce zuwa Maiduguri da ke arewacin ƙasar nan.